Littafin Tantirancin Zamani kashi na ɗaya. Zaune suke a tsakiyar falon, 'yan mata ne su huɗu wanda ba za su wuce shekaru 22 ba a duniya, kowacce na sanye da ƙananun kaya masu bayyana suran jikinsu. Kana ganin su kasan ba mutunci balle ragowanta, ba sani ba sabo, kowacce da shisha a gabanta tana zuƙa. Ɗayar ce ta ɗago tana kallon sauran one by one kamun ta ce, "Babies, ina big girl ne? Har yanzu bata zo ba fa, ni fa ina ga kawai muyi abun da ya dace a wuce wurin." "No," Zubi ta ce, "ai tana zuwa yanzu, mu jira ta kawai, kin san halinta fa, kar a samu matsala." "Ok, ni bara na ƙara kiranta," ta faɗa tare da janyo wayarta. Ƙofar da suka ga an buɗe ne ya sa duk suka ɗago. Wata kyakkyawan budurwa ce ta shigo tana taku cikin isa da taƙama, da ka ganta ka san hutu ya zauna a jikinta. Fara ce tas, gata da manyan idanuwa, masha Allah, diri ko ba a magana. Ƙarasowa ta yi cikin falon tana kallon sauran kusan minti 20 kamun ta yatsuna fuska ta ce, "Yana ina ne Tima?" Wacce aka kira da Tima ta miƙe tare da wucewa, "Wuce muje." Wucewa gaba ta yi, ita ma ta mara mata baya. Wani ɗaki suka nufa, suna shiga wani saurayi ne ke zaune a kan kujera, sun ɗaure shi ga kuma bakin shi a makaɗe da gam, inda yake suka nufa. Tima ta yi tsaye gefen shi yayin da wannan budurwan ta yi zaune gefen bed tare da ɗaura ƙafa ɗaya a kan ɗaya. Tana ƙare mai kallo sai da ta gama kallonsa tsaf kamun ta ce, "Ba shi ba ne Tima, in kuna da buƙatarsa ku yi abin da ya dace ku sake shi." Tana faɗar hakan ta miƙe tana shirin barin ɗakin. Sulaisha Tima ta kira cak wannan budurwan ta tsaya ba tare da ta juyo ba, "Please big girl, idan kika fita ki turo min Zee domin ta ƙyasa tun da ta gan shi." "Ok," kawai ta ce tare da ficewa baki ɗaya. Ko minti 2 ba ta yi da fita ba Zee ta shigo ɗakin tana wani karairaya. Tana girgiza nonuwanta, ga su masha Allah kamar ita ta yi wa kanta su. Haɗuwa suka yi ita da Fatima suka yo kan saurayin nan. Zee ta kama box ɗin da ke jikin shi ta yi ƙasa da shi yayin da Tima ta koma bayansa ta zagayo da hannayenta saman wuyan shi tana shafa ƙirjin shi zuwa wuyan shi tare da hura masa iskar bakinta a kunne. Miƙa saurayin ya fara yi tare da mammatsa ƙafafuwa. Ita ko Zee sandan girmansa take shafawa da duka hannayenta biyu tana murza mishi har 'ya'yan marainan shi. Nishi ya fara yi yana gantsarewa tare da son miƙe hannayen shi amma ya kasa sabida zaman shi ɗaure. Miƙewa suka yi tsaye tare da jan shi suka kwantar da shi a kan bed kana suka banye ƙafafuwansa tare da buɗe masa baki amma banda hannayensa. Baki Tima ta ɗaura a kan sandan girmansa ta fara lasa tana lailayawa cikin gwaninta yayin da Zee ta koma sama ta saka mishi nonuwanta a baki. Ita ma tana murza lip ɗin shi da duka hannayenta. Gurnani sosai ɗan saurayin ya fara yana ɗago ƙugun shi domin bala'in daɗin abin da yake ji. Da jin hakan ya sa Tima ta zare bakinta daga sandan girmansa, ta tashi ta cire fan ɗinta tare da buɗe ƙafafuwanta ta saita sandan girmansa a cikin ƙasanta ta fara sama da ƙasa tana cin shi da kanta. Aiko ya fara kukan daɗi, ita ma kukan ta fara yi tana jin sandan girmansa na shiga. Tana cin shi da kanta. Aiko ya fara kukan daɗi, ita ma kukan ta fara yi tana jin sandan girmansa ya kai mata ko'ina a jikinta domin ba laifi tana da ɗan girma. Ihu ta fara yi sosai tana faɗar, "Oh wash, oh baby, oh sandan girmanka daɗi, wallahi ash daɗi.
Ah Dami, za ka riƙa cina a koda yaushe. Ah daɗi. Oh yes, oh daɗi. A haka tana ihu tana cin shi, shi ma yana taya ta. Zee kuwa buɗe ƙafafuwanta ta yi ta saita ƙasanta daidai bakin shi tana zuƙa a kan fuskar shi, amma bata sauƙaƙa ba yadda za ta ɗora mai nonuwanta ba. Shi ma baki ya buɗe yana tura harshen shi daidai ƙofar ƙasanta yana lasa tare da zagayawa wurin yana zuƙo mata ruwan da ke fitowa daga ciki. Ji yake yi kamar ya cinye ƙasanta duka saboda daɗi. Ita ma ihu ta fara yi kamar yadda Tima ke yi. Oh wash, ah tsotsa da kyau, oh daɗi, oh yes, yes cini sosai, harshenka, oh ka iya tsotsar daɗi, wayyo daɗi. Tana ihu tana ƙara gwale mai ƙafafuwa yana ƙara tura harshe ciki yana tanɗa. Ita ma Tima cin shi take yi tana ihu kamar ta haukace. Haka haka take ta faman ihu. Haka suke ƙwaƙular juna suna ihun daɗi. A can falo kuwa Sulaisha ce ke zaune da sauran 'yan matan biyu suna magana. Nisawa ta yi kamun ta ce, "Ba shi ba ne Seya, ni kaina na san abun mai wahala na gan shi cikin sauƙi, amma shi ne burina kuma shi ne rayuwata. Ko ta yaya ne dole na samo shi domin ina son lasar zumarsa. Ina son lasar zumar ɗa namiji. Shi ne kawai zan iya ci yanzu. Me mafita? Ta ya zan samo shi?" Ta faɗa da ƙarfi tare da kifa kanta da jikin kujera tana sakin kuka. "Za ki samo shi very soon," cewar Siya tana shafa bayanta alamar rarrashi. "Ta ya zan samo shi Siya? Duk inda nake tunanin ganin shi baya nan. Duk wata ƙofa da zan gan shi an rufe ta, a rufe take. Ina ma zan fara neman sa?" "Ba sai kin neme shi ba, shi ne zai kawo kansa gare ki. Ki duba fa yadda kike son kowa ƙin wanda ya rasa. Wane namiji ne zai ce baya son ki? Ai wallahi babu shi. Ke dai kawai ki jira lokaci." "Shikenan, zan jira kuwa, kuma zan bazama neman sa ko ina ya kai a faɗin duniya." Ta ƙarasa zancen tana ɗaukar car key ɗinta ta fice daga ɗakin baki ɗaya. Murmushi Siya ta yi tana faɗar, "Wahalalliya, zauna neman wanda bai san kina yi ba. Ga masu son ki nan da yawa kina gudun su. Da ni ne nake da mazaje irin naki nan, ai wallahi da na more, da na yi watayana inda nake so. Yadda suke son ki da na tsiya da na kirki, ga naira ta ko'ina, zancen banza." Tana nufar bedroom ɗin da su Zee suke ciki suna sheƙe ayarsu. Tana shiga ta ga yadda Zee ta gwale ƙafafuwanta har ƙuryar ƙasanta tana yin goho. Idan wannan saurayin ya fidda sandan girmansa ga ta a can ciki. Ƙarasowa ta yi tana faɗar, "Wow, sandan girma ta yi kyau." Ta faɗa tare da kai hannu tana shafa saman ƙasan Zee da yake haka. Ita ko Tima ta saka nonuwanta Zee ɗaya a baki tana tsotsa yayin da hannunta ke kan ɗaya nonuwan. Shi ko ya tura sandan girmansa cikin ƙasan Zee ɗin yana cinta da iya ƙarfin shi. Habawa, ai ihu kawai Zee ke yi. "Wash ash, wayyo daɗi, ah sandan girma daɗi, ash cini da sauri, wayyo sandan girma, tura da kyau, oh my God daɗi, ah shi." Haka kawai Zee ke yi tana ƙara gwale ƙafafuwa. Siya kuwa duƙawa ta yi ƙasan Tima tana tsotsar ƙasanta tare da tura yatsarta ɗaya a cikin ƙasan Tima tana tsotsa tana ƙara turawa. Ihu Tima ta sake tana ƙara ƙwale mata ƙasanta yayin da ita ko take famar tsotson na shanun Zee. Seya.
Siya ta ce, "Gaskiya saurayin nan ya yi ƙoƙari sosai." Tima kuwa tana tsotsar na shanun Zee yayin da Siya ke shan ƙasanta. Tima ita ko wannan saurayin na tura mata yatsa a cikin ƙasanta. Aiko suka hautsina ɗakin da ihu, sai famar gwale ƙasanta suke yi suna faɗar "Wayyo Allah daɗi, ah sandan girma, daɗi, ah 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 daɗi ne da ita wallahi, ah tsotsa da kyau, oh wash ash." Shi ma wannan saurayin ihu kawai yake yi, inda ya zage sandan girmansa da ƙasan Zee ya tale ƙasar Siya ya shiga tura ƙatuwar sandan girmansa. "Wash ash," ta ce a lokacin da ta ji shigar sandan girman shi. Shi ko sai da ya saki nishi kafin ya gyara ƙafafuwanta. Aiko Zee ta dawo bayan shi ta turo hannayenta ta bayan shi tana murza mishi lips ɗin shi, yayin da Tima ta tura hannuwanta ƙasan shi tana murza two ball ɗin shi tare da shafa matse-matsin ɗuwaiwayen shi. Aiko ya buɗe baki yana ihu, "Wayyo za su kashe ni daɗi, ah ƙasa, wayyo ƙasa ƙasa, wayyo," ya faɗa da ƙarfi yana ƙara haƙar Siya. Duk sun haukata ɗakin da ihunsu. Zubi da ke falo kuwa duk sun ruɗa mata jiki da ihu da suka yi kawai wannan saurayin ne mai ba su suna sha. Saboda iya wannan saurayin ne kawai shi ya saka ba mata, shi ya sa bata samu zuwa ba. Ta janyo wayarta ta buga wani number bugu ɗaya ta ce, "Hello, kana ina ne baby? Ya dai Zubin daɗina, me ya faru?" "No, ba komai, kawai ina son ka ci ni ne kawai." "Ok, to kina gida ne?" "Eh, ina nan." "To shikenan, gani nan zuwa, har kin sa sandan girma na ta miƙe," ya faɗa cikin jin daɗi domin yana bala'in son Zubi. Wannan kenan. Sulaisha kuwa tana driving tana tunanin abincin ruhinta. Nisawa ta yi kamun ta ce, "Ko a ina yake a halin yanzu? Sai Allah." Wasu motoci ne ke tsala gudu a kan kwalta kamar za su tsaga titin, aƙalla sun kai bakwai, uku a gaba, uku a baya. Duka baƙaƙe ne yayin da ta tsakiyar ta kasance fara tas. Na cikin ta tsakiyar ne ya kalli tsadaddan agogon hannunsa wanda ya ƙara wa farar fatansa kyau. Nisawa ya yi tare da yamutsa kyawawan fuskarsa ya ce, "Ku yi sauri mana Sauban, lokacin sallah ya kusa fa." Wanda aka kira da Sauban ya ce, "Ok, ya Sheikh, yanzu za mu ƙarasa insha Allah." Bai ce komai ba ya mayar da idanuwansa ya lumshe. "Masha Allah," na ce da na ƙare masa kallo domin iya haɗuwa ya haɗu ta ko'ina, ya kai duk namijin da za a kira da namiji. Ya zarta hakan ma. Sheikh Jalaluddin Abdulrahman Kafiya kenan, matashin malamin addini mai tashe da kyau da kuɗi, wanda matasa da tsofaffi ke so da bege, wanda kuma baya kyautar bidi'a a ko kaɗan, kuma baya tu'ammali da mai yin ta, ma'abocin sunna da bin dokokin Allah da manzanninsa, ɗa ɗaya a wajen tsohon shugaban ƙasar Najeriya kuma limamin babban masallacin Juma'a na Abuja. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji ya za ta kasance tsakaninsu. Na gode.